Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tambaya ake kuma bincike ake kuma kalubalanta ake a dangane da yanayin yadda aka hango waɗanda suke da ikirarin cewa su 'yan tafiyar Kwankwasiya ne na amutu kuma na amana, kuma su 'yan Abba Gida Gida ne, musamman yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci gwamna, duba da cewa da ba sa goyon bayan Abban ko kaɗan kafin ya ci gwamna, sai da ya ci gwamnan kuma suka dawo aka jone aka zama ɗaya. To wannan birin birin ne ko kuma menene ne? Jaruman masana'antar Kannywood waɗanda ba su samu halartar zuwa wajen bikin rantsar da Abba Kabir Yusuf ɗin ba. Lallai wannan abu ya yi matuƙar jawo masu cece kuce da kuma hatsaniya, duba da yanayin yadda suke fitowa suna bugun ƙirji da cewa su 'yan Abba Kabir Yusuf ne na amutu, wanda kuma yanzu haka a wajen taron rantsarwa ba a hango su ba. An san da cewa kowa yana zuwa inda ya ga ya fiye mai wajen da zai je ya rantsowarsa, wanda kuma kowa yana da jahi jihar. Waɗansu kawai su ne nan suka zo suka haɗu suka kafa Kannywood ta zama Kannywood, wato dai 'yan garuruwa da dama ne, ba wai 'yan iya Kano ba ne, wanda shi kuma Abba Kabir Yusuf iya gwamnan Kano ne, ba wai iya gwamnan sauran jihohi ga baki ɗaya ba. Wannan yasa bai kamata a ce an samu damar da za a kalubalanci sauran jaruman da ba su zo ba, amma sai dai a cikin jaruman an hango babu 'yan tattagariyar ƙwaryan Kanan da suke nuna cewa su 'yan haƙidar Abba ne na amutu. Lalle babu shakka wannan ya jawo cece kuce kuma wannan ya jawo ƙalubale. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jinya take kasancewa, wa su wane ne waɗannan manyan jarumai da ba su halarci wajen wannan bikin taron rantsuwar ba? Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, masu sauraro na yau da kullum. Hakika mutane da dama suna kalubalantar jaruman masana'antar Kano waɗanda suke ikirarin cewa su 'yan Kwankwasiya ne na amana kuma na amutu, wanda sai kuma aka zo aka kai ta kai ta kawo ba a hango su a wajen wannan bikin kaddamar da taron rantsuwar ta Abba Kabir Yusuf ba, wanda kuma an hango waɗansu jaruman, ballantana a ce wai su a'a ko sun zo ko ganin su ne ba a yi batun da ba a ga jarumi ko ɗaya ba. Sai dai an hango waɗansu jaruman yayin da suke gwangwajewa suna shaƙatawa kuma suna holewa a dangane da murna da farin cikin Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano. Sai dai waɗansu kuma daga bisanin cikin jaruman an hango su ma ba sa wajen daga ƙarshe. Sai dai ana raɗe raɗin a ciki akwai jaruman TikTok, har da ma Murja Ibrahim Kunya, wacce aka ce ita ma ta samu tasgaro wajen ganin cewa ita ma ta suma a wajen, wanda sai da ƙyar aka shawo kanta, duba da yanayin yadda al'umma da jama'a suka taru a cacirin da mutane ne, kaga kenan komai zai iya faruwa. Sai dai kuma su jaruman Kannywood ɗin da ake hangen cewa ba su samu ziyartar wannan waje na wakiltar rantsarwar da aka yi Abba Kabir Yusuf ba, ana ganin cewa akwai jarumi kuma sarki wanda yake nuna cewa sarki ne shi a waƙa, ba ma kuma iya shi ɗin ba, har da masoyansa suka sa mai sarki, da kuma mutane waɗanda suke nagari waɗanda suke supporting ɗinsa suke ganin cewa sarkin ne, ana jinjina masa, wato Naziru Sarkin Waƙa. Kuma ya kai sarkin a ce da shi sarki a ɓangaren waƙa irin nasa na salansa. Sai dai kuma za mu ƙara ɗauko wani jarumi wanda yake shi ma jarumin comedy ne, wato Ali Maɗakwal. An san cewa ɗan Kwankwasiya ne na amutu tun a baya, ballantana ma yanzu da ya ga an ci wannan mulki, duba da cewa shi dama ana raɗe raɗin ba shi da gida takamaimai wanda yake zama. Sai kuma mu ƙara ɗauko jarumin Kannywood kuma mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wato Ado Gwanja. Lallai babu shakka shi ma Ado Gwanja ba a hango shi a wajen taron ƙaddamar da wannan rantsarwa ba, kuma ɗan cikin Kano ne. Hakikanin gaskiya wannan abubuwa sun ba mutane mamaki. Idan muka ja da baya za mu ƙara hango ɗan wasan barkwancin nan wanda ake kira da cewa Rabi'u Daushe. Shi ma Rabi'u Daushe ɗan haƙidar wannan tafiya ne ta Kwankwasiya, kuma ba mu hango shi a wajen rantsarwa ba. Sannan za mu ƙara kiran wannan shi ma ni ma ɗan aƙidar Kwankwasiya ne kuma ɗan Kwankwasiya na amutu kuma na amana, wato dai Mustapha na Braska. Shi ma ba mu hango shi a wajen wannan taron rantsarwa ba, wanda wannan abu ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Sai wasu 'yan tsirari waɗanda suke a cikin tafiyar Kwankwasiyar aka hango kuma suna nuna murna ta farin ciki. To menene abin da yake faruwa? Shin murna ne da rantsar da abin ba sa yi, ko kuma dama bulum-bulum suke yi, ba har gaske ba ne a zuciyarsu? Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da yi mana comment da liking, masu sauraron mu na yau da kullum.